Shiga nan tukuna ki ga wani abu.
Kai.
Nan ma wani ɗakin, nan ma wani ɗakin. Za ki iya zuwa ki duba. Go ahead. Allah na gode ma.
Kan faɗar zance sai a
To ya kika ga gidan? Gidan ya burge ki?
Wow. Gidan nan ya yi kyau sosai wallahi. Gaskiya masu gidan nan sun caɓa. Kuma ka san me? Wallahi irin taste ɗin gidan da nake so kenan.
To albishirinki.
Goro.
Gidan nan naki ne.
Allah! Ayyo Allah. Amma baby, ina ka samu kuɗi?
Wallahi gidana na jinginar.
Ayya.
Na ɗan haɗa da wasu kuɗi da suke aljihuna na cika na siya wannan gidan ba don komai ba sai dan ganki cikin farin ciki.
Kai, na gode, Allah ya saka da alkhairi, wallahi ban san me zan iya ce maka ba. Baby, I love you so much wallahi. Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Wato babban burina shine in ganki cikin farin ciki kuma duk wata damuwarki ta kau.
Kai.
Kafin ki je ki gaya wa mama ko kuma ku zo da mama ta ga gida, akwai TV da kuma wasu 'yan abubuwa da ba a rasa ba kafin nan nasu.
Eh. Eh. Ayya, baby, thank you so much. Mu je to yanzu ka kai ni sai mu je mu faɗa mata.
Wannan Allahu wa ni'mal wakil.
Mun shiga sabuwar rayuwa.
Umma, sai kin ga gidan. Jira mu, za mu je mu fita. Umma, sai ma kin shigo tukun. Salamu alaikum. Umma, shigo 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 shigo.
Cancaɗi.
Umma, ya kika ga gida?
Ya albarka. Gida ya kai gida.
Kai.
Yanzu kina nufin duk waɗannan kujerun da wannan tibin da komai har da su dama a cikin gidan aka sa mana?
Ai Umma, yanzu idan zaka sayi gida komai da komai haɗawa ake a saka, idan ka zo sai ka biya completely, ba sai ka irin ka je ka siyo sababbin kaya ka saka ba.
Ikon Allah. Lallai yanzu ne na tabbatar da cewa ɗiyata mai ƙashin arziki ne.
Umma, ai baki ga komai ba sai na kai ki haji, na kai ki umara, insha Allah sai kin fi kowace uwa arziki a cikin danginmu in dai ina raye.
Allah ɗaya albarka.
Wallahi ka Umma.
Ah, Allah amin. Ah, Allah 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 amin ya Allah.
Ai bara ma ki ga. Ai ka bari in kira Sakina ma in gaya mata halo? In gaya mata abin mamaki. Halo? Halo? Ya!
Wai dama nan ma ɗaki ne?
Kina ina?
Na ce nan ma ɗaki ne da a cikin gidan yake? Ikon Allah. Kai, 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 kai.
Lafiya. Tun jiya. To kai dan ubanka tun jiya kake ka kwana da yunwa har in ka mutu mun a gareji fa. Ni ba gaskiya ba ban da kuɗi, ga kwana biyu ba wani aiki da ya samu a garejin nan fa. I don't have any kobo. Ka yi sa'a, I have 20 naira. You can manage it. Okay, go ahead.
Mutumin.
Haladu.
Abokina, yaya dai?
Wallahi ba komai.
Kai, wallahi akwai komai. Kaga fuskanka kuwa kamar wadda aka aiko da saƙon mutuwa?
Wallahi Haladu, lamarin yarinyar nan ne ya fara bani tsoro.
An zo wurin.
Dama na faɗa.
Wato yarinyar nan ne a kowane lokaci idan na zo mata da maganan aure sai ta dinga zamewa. Sannan kuma gabaki ɗaya ina gaya maka yarinyar nan ta karɓe duk wani abu da yake hannuna. Wallahi kan kai ka da nisa abokina. A yanzu haka naira 50,000 ta fi ƙarfina. Ga basussuka da suka yi min yawa kuma ta dalilinta.
Na faɗa maka tuntuni yarinyar nan ba aurenka za ta yi ba, amma ka ƙi yadda.
A'a, ba haka ba ne. Yarinyar nan tana so na kuma za ta aure ni. Kai dai kawai dai ƙuruciya ce kawai take damunta wallahi.
Haka ke gani?
Haka ne mana.
To me zai hana ka je ka nuna mata cewa kai aure kake so? Idan ba ta yadda ba, to za ka nemi wata.
To amma me fa'idar yin haka?
Idan ta amince cewa ka turo, to tana son ka. In ko har ba ta amince ba, to lallai ka sani dama wasa da hankalinka kawai take yi. Kai baka san mata ba, saboda baka taɓa aure ba, baka taɓa wata mu'amala da su ba, shi yasa har yanzu baka gane irin renin hankalin da take maka ba. Amma abin da nake so da kai, ka gwada wannan abin da na faɗi maka yau, za ka ji mamaki.
To in ko haka ne gaskiya zan gwada kuma zan ga me zai biyo baya. Me yake damun motarka?
Wato in na zo zan sa giya sai ta dinga jake.
Ga ankon ƙawata nan. Kaga wannan ranar farko shi za mu saka. Wannan kuma rana ta biyu ita za mu saka. Wannan ranar kamu da ran da za a kai ta. Duk shi za mu saka. Idan aka haɗa ankon da kuɗin ɗinki da kuma da kuma ya kama 300,000 kenan.
Gaskiya a yanzu ni ko naira 50,000 ma wallahi ba ni da ita. Fadila, ya kamata ki dinga tausaya mini. Duk abin da nake da shi fa a halin yanzu ya ƙare. Ba ni da komai da na tsira da shi illa gareji na. Kin ga ni yanzu ba ma wannan magana ce fa ta kawo ni ba. Ni abin da ya kawo ni gurinki magana ce fa ta aure. Yau aƙalla shekaranmu shekara 2 kenan muna tare. Duk lokacin da na zo miki da maganar aure sai ki dinga goggocewa. Eh?
Na gaya maka cewa in lokaci ya zan faɗa maka saboda ina da wasu 'yan abubuwa a gabana tukun sai na kammala zan maka magana.
To, kamar daga nan zuwa yaushe kenan?
Sai ranar da Allah ya nufa. Wai yanzu kana nufin kenan ba za ka min anko ba?
Fadila, biki ji abin da na faɗa miki ba ne? Wallahi ba ni da kuɗi. Wai me yasa baki da imani ne haka? Eh? Kamar ba dan Allah.
Dakata malam, dakata! Saboda na ce ka sai min kayan anko shine kada sani gaba kake gaggaya min irin wa'innan baƙaƙen maganganun haka?
Fadila, yau ni kike daka wa tsawa?
An daka maka tsawa, waye kai da ba za a daka maka tsawa ba? Sannan ka ce ba dan Allah nake son ka ba ko? To ka cinka, ba dan Allah nake son ka ba. Dama amfani nake da kai, kuma amfanin ka ya riga ya ƙare yanzu. Ta yaya za a yi in ban dashe ƙwaƙwalwa irin taka da basira, ka kalli zan kaɗaɗɗiyar mace iri na mai kyau, me zati ka ce za ka aura kana ƙazami da kai, baka nike. Ai bari ka ji in gaya maka, wallahi ko kura ta karye ta fi ƙarfin telanga da kare.
Gobarar titi.
Kenan an ci moriyar ganga za a yadda ƙwauranta.
Na faɗa. Ai dama ni kaska ce raɓi mai jini. Idan na gama tsotsar jinin ka tas sai in canza akalata. Don haka na gama amfani da kai, baka da wani amfani da zaka iya min yanzu. Ka gani nan? Tunda tsakanina da kai ko kuɗin ankoma ba za ka iya siman ba, to baka da wani amfani a rayuwata yanzu. Kaga. Idan ka gama shan inuwa, ka iya tashi ka tafi. Sai an jima.
Kan faɗar zance sai ai tunani kuma a tantance.
Alhaji, ina fatan dai lafiya dai ku.
To, hakikanin gaskiya dai ba lafiya ba.
To me yake faruwa?
To, wato Hajiya, mun ɗauki lokaci mai tsawo tare da Fadila. A duk lokacin da na bijiro mata da maganganu na aure sai ta dinga kakkaucewa. A taƙaice dai a yanzu ma na yi mata magana sai ta kada baki ta nuna cewa ita fa ba so na ma take yi da aure ba.
Ta wulaƙanta ni. Ta ci mutunci na. Shine sai na yanke shawarar ya kamata in zo in sanar da ke watakila za a yi wa tufkar hanci.
To fa, ikon Allah yau ake dara wai ga dare yayi. To kai Alhaji dama tuntuni baka da masanin cewa ama Fadila miji? Ni na ɗauka ai ka sani ai. Ai Fadila ta daɗe da miji, an riga an mata mijin aure, kuma auren zumunci za a yi mata, ɗan uwanta ma za ta aura. Na haka ina ganin sai ka yi haƙuri ka je ka nemi wata ko?
Amma Hajiya, in aka yi min haka ba a yi min adalci ba. An san da wannan shine aka mani tuntuni, ina ta wata wahala, ina ta ɗawainiya da ita. Ina ta muku hidima, Hajiya.
To, kai ne Alhaji ka bi ka wani liƙe ma yarinya, ka liƙe mata, ka nace, ka nace. Kuma ni a gani na idan aka kore ka, ka ga ba a yi maka adalci ba. Amma yanzu da gaskiya ta zo ta bayyana ka gani da kanka, sai fa ka yi haƙuri. Ni ban ga wani abun da ba ka san shi aure nufi ne na Allah, don haka matan mutum kabarinsa ko? Ka je ka nemi wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya ko ya na ganki haka duk a rikici? Me ya faru?
Yanzu nake jin labarin abin da ya faru da Kabiru. Gaskiya ban ji daɗi ba kuma ba a kyauta mishi ba.
Wannan abin yasa kika shigo min ɗaki firge firge ka ce wata sabuwar mahaukaciya?
Ke bi na kifa nake nufi.
Na sani ras shi ɗin.
Fadila, rashin imanin ki ya kai ga haka?
Ni aka mishi na rashin imani gaya min? Ni aka mishi na rashin imani cikin wannan magana?
Kar ki manta gidan da kuke ciki shi ya siyan muku. Bugu da ƙari ma shine masoyinki wanda daga ummanki ba wani bayan shi.
Wai ke in tambaye ki Sakina, me kika ɗauki namiji? Ni fa na ɗauki namiji tamkar bargon rufu wannan ne, in yi amfani da shi a lokacin da na so, sannan kuma in bar shi a lokacin da na so. Waye Kabiru? Dan na bar Kabiru sai me?
Kabiru ne fa.
Aha, sai me? In kika sake kira min sunan Kabiru ma wallahi sai na kore ki daga ɗakin nan.
Ba komai, ni na zo gidanku duk abin da kika min ni na so.
Ai dama can ban kira ki ba. Ma ba ki kira ki ba.